Sirrin karanta Turanci na bakwai, wato D, shine Reading Secret 7D. Kuma a matakin Reading Secret 7D za mu yi dubi ne akan sentence example na A, wato za mu duba, za mu haɗa maganganu ne, za mu haɗa sentence, ma'ana jimloli, cikakkiyar magana, magana ta ba da cikakkiyar ma'ana, inda aka haɗa da kalmomin da suka zo da wannan A ɗin, A ɗin nan da muka faɗa. Kuma duk inda A ɗin take a spelling, gashi na ja layi don ka gane ko don ki gane. Na ja layi a ƙarƙashin duk inda ka gani ko kika gani na ja wannan layin, to yana nufin sautin wasalin A ne a wurin, ko da ka ga ba A ba a zahiri, amma a yadda za ka karanta shi A ce a wurin. Na ɗaya, misali na farko shine gashi nan: "The flood comes in summer." The flood, gashi nan an ga duk da double O ce. The flood comes in summer, comes in summer. The flood comes in summer. Na biyu: "He studies nothing on Sunday. He studies nothing on Sunday. My younger brother, my younger brother want so much money. My younger brother want so much money." Na huɗu: My cousin will come on Sunday if it is sunny. My cousin will come on Sunday if it is sunny. To, kamar yadda na saba faɗa, duk da ban rubuta ba a wannan karon, kai ɗalibi na ko ke ɗalibata da muke wannan karatun, wannan kar ki damu da baki san abin da baki gane ma'anarsa ba ko baka gane ma'anarsa ba, ka turo min ta private, zan baka ma'ana, zan fassara ma. Amma babban abin da nake buri shine ka samu sirrin karanta Turanci ta yadda zaka iya in ka ga wannan zaka karanta ka bambanta da ɗalibin da ya je makaranta yayi karatu a gaban malami da wanda wato ainihin yake shine malamin kansa.